Da za ka yi da irin wannan ayoyi? Saboda haka wallahi mutane su tsoron Allah, su tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu yana da amfani. Manzo Allah sallama ya taimake mu, ya taimaki iyayenmu, ya taimaki kakanninmu, yana kan taimakonmu, kuma zai taimaki ƴaƴanmu, kuma zai taimaki jikokinmu, jikokin jikokinmu. Ya taimake mu duniya, kuma muna neman taimakon shi har abada, kuma muna neman zai taimake mu ranar tashin kiyama. Ka ce kai ba ka son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna akwai alherin da ka samu wanda ba da taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ka ce wai mutum baya taimako. Ubangiji kuma yana ce in tansurullahi yansurukum. Ubangiji ya faɗa, kai kafi Allah sani ne? Wancan hanyar da yake ɗaukowa daban daban, amma ka duba ikon Allah kuma sai ya koma wanda ya ce ai manzon sallallahu ya ce wa zasta anta wa za sa'alta fas'alillah wa zasta anta fas'in billah, kuma ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya koma kuma shi yake neman taimakon wa'insu, wani ma kafuri ne yake neman taimakon sa, shi da ya ce ba son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba faɗuwa ba, fi sabilillah. Saboda haka wallahi da shi da waɗanda suke kare shi duk suna cikin kuskure. Ku tuba ga Allah. Alamun son manzo Allah sallallahu alaihi na biyu shine fida'un nabi bin nafs wal mal. Ranka da dukiyarka ya zama fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.